Mai saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka. Sannan ku kuma da sake kasancewa tare da mu a wannan tasha ta mai suna Jaruma Novels TV. Tashar da ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye masu faɗakarwa sannan su nishaɗantar da ku. To a yau ma muna ɗauke ne da wani sabo kuma ƙayataccen labari namu mai suna Abin Cikin Ƙwai, wanda Ummu Mahir ta rubuta. Ku kasance tare da ni Ummu Fadila, wacce za ta jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Ai sauraro lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin Cikin Ƙwai kashi na ɗaya. Kana shigowa tun daga kan layin namu zaka san cewa ana wani mashahurin biki ne a layin. Gida ne ƙato sosai, daga gani ko ba a gaya maka ba ka san cewa gida ne na family. Farin fenti ne da shi mai tsari. Bangare guda 13 ne a cikin gidan. A babban hall ɗin gidan ake sha'anin kamu. Amarya na hango ta ci adanta sosai cikin kayan Fulani mai kyau da kuma tsari. Bangaren amarya suna gefe suna ta selfie amayen a ƙawayen amarya, ana ta tsokanar amarya a gefe ɗaya. Karat, ki yi sauri ki fito mana, dan kin san dai ke kaɗai suke ta jira. Wacce aka kira da Karat ta juyo. Irin yaran nan ne Black Beauty. Ta juya sumulmulalin idanuwan nata da ɗan ƙaramin bakinta cikin shagwaba ta ce, "To mama, ga nan fitowa." Su Rashida ne suka shigo suna cewa, "Wai dan Allah Karat ki fito, kina kanwa ango amma kina yi wa mutane delay, ga ƙawayen mu duk sun zo su mu kaɗai suke jira. Haba da Allah." Tsaki man ta ja sannan ta ce, "Allah Rashida, kina nema mana raini wajen wannan kucakar yarinyar. Shi yasa ni bana son haɗa harka da ita ko kaɗan. Yanzu muna zuwa wajen wasu ma sai sun tambaye mu, anya ko wannan ba irin aikin ku bace ba?" Wani irin baƙin ciki ne ji ya tokare min a zuciyata, amma babu yadda zan yi dan Iman ba sa'ata bace ba. Baya ga haka ma ni ba ma abociyar yin faɗa bace ba. Jikina ne duk yayi sanyi dan ganin irin kallon da su Iman suke min da ƙannanta su Baby. Na rasa me yasa suka tsane ni a gidan, tunda duk da ba haka suke yi mini ba, ba kuma haka suke wa sauran ƙannena ba. Amma ni daga zagi sai hantara, kaf cikin su mutum biyu ne suke sona, daga Rashida sai Amira. Iman babanmu ɗaya da su, amma kuma sun fi kowa kyamata a gidan. A haka nan zauna a tsararrun kujerar da aka ajiye a cikin gidan, ina jiyowa na hango Hajiya Kaka, wato kakar mu, ta sha gwaggwaranta har da jan baki. Dariya na fara yi mata har ta yi gaba, sai kuma ta dawo da baya ta ce, "Ke ki ji min ja'irar banza. Malik da Maryam su kike yi wa dariyar, dan ni dai kam na fi ƙarfin uwarki da zaki saka ni a gaba kina yi min dariya. Yo miye ma laifin wannan kwalliyar da na yi da zaki ringa yi min wannan dariya kamar kin ga mahaukaciya? Yo ko uwarki in yamura da take uwar ango yau bata isa ta nuna mini kyau ba ai. Dan haka ki shiga ido na a rufe, shegiya yar baka kawai." Tana faɗar hakan ta tafi tana taunar goranta tana ci gaba da mitarta, dan kaka ta tsani ta yi kwalliya kace bata yi kyau ba. Babu abin da ya bani haushi a maganar kaka, dan dama idan da sabo mahaifiyata ta saba da wannan zagin da kuma tozarcin a wajen Hajiya Kaka. Dan ita a rayuwarta ta ƙi jinin mahaifiyata duk dan a kasancewarta ba yaran su ɗaya ba. Wow ba kuma gashi mahaifina shi ya musulantar da ita, shi yasa ga baki ɗaya kaka ta tsani mamana. Kullum cikin gori, kuma abin da ke ƙara bani haushi da kaka, ko a gaban waye sai ta yi inda 'yan faɗan nata suka zo. Ya Aliyu shine ɗan farin mamanmu, sai yaya Salim, sai ni Kairat, sai auta Afra. Ke kuma Khadija, ranar auren naki ki rasa kika saka waɗannan damammun kayan duk jikinki a waje, ina shi sokan angon naki yake ne da ya barki kika saka waɗannan kayan? Wannan tozarci shine kaka take yi wa Khadija a lasfika da ta ƙara ta karkarewa tana ta faɗa san ranta, babu abin da ya shafe ta. Gabaki ɗaya wajen kowa shiru yayi dan jin katobarar da kaka take yi, dan yanzu kana magana masifa za ta dawo kanka. Shi yasa ma kowa ya shafa wa kansa lafiya dan abin nata sai ita dama. Rabi'a ta ce ta kalli kaka cikin fushi ta ce, Ke kaka shigar da kika yi a matsayin ki na tsohuwa, babu wanda ya ce miki komai, sai ke zaki saka yayata a gaba da masifar ki? Inye lallai lallai Faruku ya ba ku daman cin mutunci, tun da gashi kina zagi na a gaban uwarki bata iya magana ba saboda tana tsoron ki. To ko Faruku ubanki bai isa ba, shegiya yar tsigi tsila da ke. Kwashewa aka yi da dariya sosai saboda diramar da kaka take yi, dan idan aka biye mata sai a kwana a tsaye a wajen. Ana cikin hakan muka ji jiniya ta motoci. Wasu kayataccen motoci kyawawa ne suka shigo cikin katon gidanmu. Ai kuwa sai kaka ta fashe da kuka tana cewa, To wai yau a gidan nan ni kuma a gidan nan ni ake wa dariya tsabar rashin ta ido? Ni dai wannan abu ya ishe ni, a ce ranar bikin jikata amma a nemi a kwashe mini albarkar auren jikoki, to wallahi ba zan yarda ba. Bari soja Bilal ya dawo, kowa sai ya kwashi kashinsa a hannu. Gabana ne yayi wani mummunan faɗuwa ganin fitowar yayi Bilal daga cikin mota. Yayi kyau sosai cikin ƙananan kayan shi. Kyawun shi ya ƙara fitowa sosai kamar ka ɗauke su ka gudu. Kyawunsa da nutsuwarsa sun ƙara fitowa sosai. Nayi wani tagumi a zuciyata ina tuna ranar da zan iya barin tunanin yayi Bilal a cikin zuciyata. Yayi Bilal namiji a cikin maza, yana da wani irin kwarjini da cikar zati. Duk wannan abin da nake yi Yaya Bilal bai ma san ina yi ba, dan tsakanina da shi hantara da kuma kallon banza. Dan shi akwai shi da muskilanci sosai. Cikin takun shi mai kyau da haiba ya karaso inda kaka take, ya rungume ta yana cewa, "My grandpa, da fatan na same ki lafiya." Da yake shi ba mutum ba ne mai yawan magana. Ya ma fi bai fiye yin magana da yawa ba. Ai kuwa nan kaka ta zage tana ta basa labarin cin kashin da aka yi mata. Ina cikin satar kallonsa sai kuwa ta ce, "Kaga waccan yar bakar, ita ce ta fara wulaƙanta ni a wajen nan har kowa ya samu bakin yi min wulakanci." Wai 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 ya kalle ni kallo ɗaya, shi ma a cikin rashin sani ya juya kansa ya ja hannun kaka suka tafi shashin ta. Kallon su na yi cikin tsoro na ce, "Rashida, na shiga uku na, kin ga wannan fitinarriyar tsohuwar za ta ja mini ƙazamin duka. Kin ga wani banzan kallo da ya yi min kuwa?" Dariya Rashida ta yi ta ce, "Ai ni dai na gode wa Allah da ban ma haɗa ido da wannan mugun sojan ba. Amma wallahi da na yarda na haɗa ido da shi to tabbas na ga wulaƙanci, dan wallahi haɗuwar mu ba za ta yi mana da kyau ba." Bata rai na yi na ce, "Ai ke kin ga Rashida, idan ba za ki faɗi alkhairi ba to ki yi shiru, dan Allah dan Annabi. Dan manzon Allah ya riga ya ce idan har ba za ka faɗi alkhairi ba to kai shiru." Dariya sosai Rashida ta yi ta ce, So hana ganin laifi, gaskiya kai da rage san da kike wa yaya Bilal kada ya haifar miki da wata matsala. Dan ni har tausayin ki nake ji, kina ganin mutum kullum fuska a daure, ki rasa wanda zaki ce kina so sai shi, kuma ke kin kowa sanin ba kwa wani ɗasawa da shi, dan shi kaf gidan nan in ban da wannan rigimammen tsohuwar babu wanda yake gani da gashi. Tsabar haushin Rashida da nake ji. Dan ni a rayuwata babu abin da na tsana irin zagin yaya Bilal a gabana. An yi sha'ani sosai ranar, an yi hotuna kala-kala. Ana cikin hotuna ne na ce, "Rashida, dan Allah mu je wajen kaka, ita ma ta zo mu yi hoton. Babu daɗi wallahi tunda babu kaka." Na faɗi hakan cikin shagwabar da ta zame min jiki. Cap ijan, wallahi idan ke zaki je Kairat ga hanya nan, amma ni lala lala, dan ba zan kwaso wa kaina masifa ba. Kin ga tunda wannan masifaffen ya zo gidan nan yau, to wallahi mu taka a sannu, idan kuwa ba haka ba za mu ballo wa kanmu ruwa, kin sani ai. Ɗaura fuska na yi sannan na ce, "To ni dai na tafi, kada Allah ya saki taho. Uwa ɗaya uba ɗaya amma kina yi wa yayanki shaidar zir." Dariya sosai Rashida ta yi sannan ta ce, "Inna ta gaida Aisha, don wallahi ba zan je in janyo wa kaina masifar da za ta saka in kasa bacci ba." A hankali nake takawa har na ƙaraso shashin kaka, na jiyo dariyar su gwanin sha'awa. Ina sakawa a raina Allah ya sa yaya Bilal wata ran nima in ga yana yi min dariya haka, dan ni sai in ga kamar kaf gidan ma ya fi kowa tsanata, har da ƙyanƙyami na yake yi. Dan da kansa ya taɓa cewa kaka shi ya tsane ni saboda kaf gidanmu babu mai masifar kallon mutum irina. Gani baka kamar gawayi, dan haka shi ko kallo na ma baya sanyi. Ina shiga kaka ta gimtsa fuska tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu tsabar bakin cikin tun kafin a bani tsaraba ta kika zo salon ki cinye mini duka, to wallahi a hir ɗinki mara kunya. Ɗazu ba ke kika ba da ni a cikin mutane ba, wai kwalliya ta bata yi kyau ba. Tunda ta inyamurar uwarki ta yi kyau, ai ni ba dole ba ne sai tawa ta yi kyau." Ko dago ido bai ya kalle ni ba. Na ce, "Yaya Bilal, sannu da dawowa." Na faɗi hakan baki na yana kakkarwa kamar zuciyata za ta fito. Haka nake ji saboda tsabar tsoron yaya Bilal. A hankali ya tashi ya fita ba tare da ya ce min ƙala ba. Na kalli Hajiya kaka in ji ko za ta yi magana, sai kuwa ta ce, "Soja na, dan Allah ka ɓoye min tsarabata da kyau. Kwarai da gaske ka ɓoye ta da kyau, dan bana so ka zauna wannan yar bakar ta cinye mini." Ko da ya zo wucewa ta kusa da ni, wani kamshin turare mai mayan kamshi ne ya tafi da numfashi na. Lallamshe idanuwa na ina jin ƙara sanya ya Bilal har cikin bargon zuciyata. Kaka ta ce, "To wannan kallon da kike ta bin namiji da shi fa, kin san dai ko a kafa aka daura ki ba zai kalle ki ba, dan matar soja ta daban ce ba irin ki ja'ira ba." Haba kaka, tunda na shigo kike ta zagi na, gaskiya kaka ki daina wannan abin da kike yi wallahi. Wannan abun ba daidai ba ne ba, yanzu idan kina faɗar haka a kusa da shi ƙara jin haushi na zai yi, kuma kin fi kowa sanin yadda ya tsane ni dai aiko. Na faɗi hakan kamar zan yi kuka, ta ce, "Haba yar baka, ai ke mijinki na daban ne wallahi, dan ke har kin fi su ƙwari ma. Dan ke har kin fi su ƙwari ma da kuma hazaƙa. Naga kwanan nan ma zaki yi saukar Alƙur'ani, kin ga kuwa kina da baiwa da yawa." Yar dariya ne na kwanta akan cinyar ta nace, "Yau na ga ta kaina ni Fadima. Wannan ƙaƙƙarfar yarinyar za ta karya ni kowa ya huta. Ki yi wa iyayenki guda 12 asara." Yar dariya na yi sannan nace, "Gaskiya kaka kin iya haihuwa, yanzu har 'ya'ya 12 kika haifa a cikin ki, gaskiya kin zazzago." Kamar kaka na jira sai cewa ta yi, "Iyayenku ai iyayenki gashi nan sun ki zazzagarwa, ita waccan yalwar kamar ɗorawa ita ta haifa wa Malik yara biyar. Ita kuma waccan sadakar yalla ta haifa mishi uku, ita kuma Inyamura wato uwarki ta haifa masa huɗu. To duk sai sa gama, dan ni dai babu ruwana. A to aure zan sa ya sake yi kwanan nan." Da mamaki nake kallon kaka, dan ita daman haka zancen ta yake. Da kun fara abin arziki idan har baka yi da gaske ba zai koma na tsiya. Zumburo baki na ne na tashi na tafi, sai kuma ta ce, "Wallahi kin Kin zungura wa inyamura mai baki kamar na shantu baki. Ki Allah ya dube ki da ya baki wannan shegen bakin. Ki Allah ya dube ki ma da bai baki wannan shegen bakin kamar ƙofar gari ba. Ta gyara zamanta tana ci gaba da cin goranta. Ranar ɗaurin aure da wuri muka shirya mu 'yan matan gidan duk duk kuwa ankon shadda fara muka yi, iyayenmu kuma suka yi sky blue, samari suka yi ash colour. Wajen kaka na shiga, ina zuwa na ga ta yi baki, ɗakin ta cike da mutane, amma maza ma sun fi yawa. Wasu 'yan gidanmu ne, wasu kuma ba 'yan gidanmu ba. Na gaishe su na kama hanya zan fita, sai na ji kaka na cewa, "Wallahi wallahi Salisu, kai dai an yi shashasha. Ba yanzu ka ga mai mun kwatancenta ba? Ka ce in yi maka iso kana son ta, kuma ta zo ka bar ta ta fita. To wallahi ni babu ruwana, gwara ma ku sansanta tun yanzu, dan wallahi na gaji da 'yan kallon 'yan matan gidan nan. Yara sun kai 30 duk 'yan mata. Wannan ma idan kana da hawan ruwa ai sai ya tashi a wannan gidan." Ni dai ranar kunya ta ishe ni. A zuciyata na ce, kaka kenan. Ɗazu ta gama faɗar mun yi kaɗan, yanzu kuma ta ce wai mun yi yawa. Kaka kenan, babu mai iya mata sai ita. Shi ma wanda ta kira da Salisu ɗin kunya sosai ce ta kama sa, ya kama rufe fuska. Ni kuwa ɗan satar kallon sa ne sama, wallahi bai yi min ba. Ni wallahi ko da ma a ce yayi min, ni yayi Bilal nake so. Da sauri na yi hanyar shashin su Rashida, sai ga Salisu ya biyo ni a baya yana yi min magana. Ban iya wulaƙanta ɗan adam ba a rayuwata, don haka na juyo muna cikin gaisawa sai ga yayi Bilal ya fito daga cikin shashin sa. Yayi bala'in yin kyau cikin shaddarsa ruwan ƙasa. Yayi bala'in yin kyau cikin shaddarsa ruwan toka, ya zauna ta zauna sosai a murɗaɗɗen jikinsa mai kyau da tsari. Kaf gidanmu babu wanda yayi fari da kyau irin na yayi Bilal, shine yayi asalin kakanmu, kuma yayi Bilal yana kama da babanmu, wato Alhaji Abdulmalik. A yanzu yayi Bilal soja ne, yana a matsayin babban soja. Igiyar da suke gaya masa Admiral B. Gabaki ɗaya hankali na da natsuwata duk yana kan yayi Bilal. Salisu yana ta zuba surutunsa, sai dai daga baya ne ya gane cewa hankali na yana wani wajen baya wajensa. Mamaki sosai yake yin ganin wanda nake ta kalla. Tabbas idan bai yi ƙarya ba ya san wannan yayana ne, kuma ya san ɗa ne ga yayan mahaifina. Amma ya aka yi haka nake ta kallon sa? Lallai akwai lauje a cikin naɗi a wannan lamarin, dan ruwa baya tsami banza. Sosai Salisu ya ji haushin wannan al'amarin, ya juya ya tafi, dan shi tunda yake bai taɓa buɗe bakinsa ba ya ce yana son wata mace ba sai akan Kairat, amma ta wulaƙanta sa har haka. An yi bidiri sosai, aka saki kiɗa, amma iya mata ne kawai, don ƴan uwan mama su ma sun yi nasa al'adar na inyamurai. Ashe abin ya zauna wa kaka a ƙoƙon zuciyarta. Ta shiga ɗaki ta fara kuka wuyi wuyi. Ashe lokacin kishiyar mama na ta ganta, wato Hajiya Ikilima. Ta biyo kaka dan salon gulma tana tambayar kaka abin da ya faru. Haba daman kaka na jiran kiris, ta kuwa ƙara volume ɗin kukanta, tana tarje-tarje kamar 'yar ƙaramar yarinya. Ta ce wa mama Ikilima ta je ta kirawo mata Malik da sauran 'ya'yanta. Duka iyayenmu maza suna babban falon gidan ana hira ta zumunci sosai. Hankalinsu ya tashi, maza guda 10 ɗin nan duk suka taho, daman biyu ne mata, 'ya'yan kaka guda 10 maza ne. Dan fa kaka ta shiga gaya musu wai tana jin lokacin da aka ce a ƙara volume tun da masifaffiya ta iso. Kukan ta ƙara, dukkan suka ƙara haɗa baki wajen cewa, "Umma, lafiya? Me ya faru?" Kukan ta ƙara fasawa tana cewa, "Yanzu har a lokacin wulaƙanta na a gidan nan yayi, gaskiya zan bar muku gidan nan ku zauna ku da matanku tunda haka kuka zaɓa." Dukkanin su shiru suka yi, sai Malik ya ce, "Umma, ki faɗa mana abin da ya faru dan mun shiga cikin duhu wallahi." "To matarka ce Inyamura ta ɓata mini rai, wai ga masifaffiyar nan ta iso. Dan ubanta gidan inyamurai ne nan da za ta tara mana 'yan bariki suna muskuta mana ɗuwaiwaka kamar gidan maguzawa? To wallahi ni na gaji, zan bar muku gidanku." Sai ta fashe da kuka sosai har da majina. Hajiya Ikilima ta ce, "Kaka, dan Allah ki yi haƙuri ki daina kukan nan haka." Sai kuwa kaka ta juya a fusata ta ce, "In daina kuka ko? Tunda uwarki ce take kukan, ai dole ki ce ta daina. Ni tashi ma ki bani waje, ki bar ni in yi magana da 'ya'yana, bana son bari a wajen nan." Wani malolan bakin ciki ne ya cika zuciyar Hajiya Ikilima. Ta kalli fuskar Hajiya kaka ta harare ta. Ita ta rasa wata irin mata ce da ita da bata ɗaukar zuga ko kaɗan, amma ta yi alƙawarin muddin tana raye sai ta haɗa Hajiya kaka da dukkanin surukanta ta zama ita ce a gaban goshi. Tashi ta yi ta fita tana ƙara jin haushin cin fuskar da Hajiya kaka ta yi mata a gaban 'ya'yanta. Sai kuwa kaka ta ce, "To as dai a fita, dan bana son ina shawara da 'ya'yana a zo a saka mini idanuwa irin na fulanin daji." Wannan magana da kaka da faɗa ba ƙaramin mugun haushi ya bawa Hajiya Ikilima ba, dan ta san sarai da ita take, dan asalin ta fulanin daji ce, dan ita ma kafin ta bari a auro ta ba ƙaramin gwagwarmaya aka sha ba. "Umma, insha Allahu daga yau Zulaihat ba za ta ƙara yi miki wani abu da zai bata miki rai ba. Yanzu ma ba sai an jima ba za ta zo ta baki haƙuri." Yana faɗar hakan yayi saurin ficewa babanmu. Usman autan Hajiya kaka ya ce, "Gaskiya Hajiya Umma, Ki daina yi wa wannan baiwar Allah haka, gaskiya ba a kyauta mata ba wallahi. Saboda ita ba yaran mu bace ba, sai kuma ba a tsane ta gaba ɗaya a gidan nan. A lallai ƙanin Zulai, ka ce kai ma an jika an baka kamar yadda suka yi wa ƴan uwanka a can baya. Yanzu kuwa Allah ya dawo min da hankalin ƴaƴana jikinsu. Yanzu muna nan da kai zaka ga caccakar da zai yi musu. Shege masu cin arziki. Tunda suka zo ina kula da su, babu abin da suke yi sai dafa nama. Daga an sauke wancan sai a ɗora wannan. Ɗana yana ta kawowa suna cinyewa. Dukkaninsu shiru suka yi jin wannan cin zarafi da take yi, har babban ɗanta wato Alhaji Aliyu, wanda shi ma ba a bar matarsa ba, don haka haƙuri kawai ya iya bawa Hajiya Kaka, ya ja bakinsa ya shiru. A ɗakinsa ta same shi yana ta kaiwa yana kawowa, hannayensa runguma a baya. Sallama ta yi ta samu waje ta zauna kanta a ƙasa, sai ta ji ya ce cikin zafi, "Yanzu Zulaihat, abin da kika yi wa mahaifiyata ya yi miki daidai kenan? Ki tara ƴan uwanki suna zagar mini mahaifiyata? To wallahi ba zan lamunta ba. Kowa ya haɗa kayansa ya bar min gidana, dan ba zan lamunci cin fuskar kowaccen ku akan mahaifiyata ba." Muryar ta na rawa za ta yi magana, da sauri ya ɗaga mata hannu. Ran tsohon soja ya tashi, ya fita ya bar mata ɗakin. Ya koma wajen mahaifiyarsa ya ci gaba da lallaɓa ta don yana fatan ya gama da ita lafiya. Kuka sosai ta yi a wajen kafin ta tashi ta fita, tana tunanin ta yadda za ta gaya wa ƴan uwanta wannan maganar. Garin su da sai a yini a kusan kwana ana tafiya, sannan sai da yamma ta yi sannan za a ce su koma da yamman nan, ko kai amarya ba a yi ba. Barantana har su ga gida. Ɗaki ta koma ta sha kukanta sosai. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin Hajiya, ƙofar ɗakin mahaifiyarta. A hankali na buɗe ƙofar ɗakin mahaifiyata, halin da na ganta a ciki shine ya ƙara jagula mini tunanina. Na ƙarasa kusa da ita, hankalina a tashe ganin fuskar ta a jike da hawaye. Cikin dabarcewa na ce, "Mama, lafiya? Me ya faru da ke?" Ba ta iya cewa komai ba, ta tashi ta fita. Binta na yi da kallo ina hasashen abin da ya faru. Tabbas Hajiya Kaka ce ba wani ba. Dan tun ina karama na sha kama mama na tana kuka, kuma ba kowa ne musabbabin kukan nata ba sai Hajiya Kaka. San bata san mama na san abin da ta yi mata ta san ban san me mama na ta yi mata ta tsane ta haka ba. Ni ma ba ni da zaɓin da ya wuce in fito daga ɗakin, don haka ne yau waje dan ƙawayen mu duk sun ci kwalliya dan kai amarya. Ina fitowa Rashida ta ce, "Lafiya na ga fuskar mama duk ta canza, ko ke ce kika yi mata wani abin?" Him Rashida, ni kuma me zan yi wa mama da za ta yi fushi da ni haka? Kawai dai kin san tsakaninta da Hajiya Kaka, ina ganin wannan ne, amma ni dai ba ni bace ba. Kin san Allah Kairat, matar nan gabaki ɗaya ta ishe mu a gidan nan. Ni na rasa dalilin da yasa duk iyayenmu suke cikin gidan nan kamar dole. Ita kuma ba bari take a zauna lafiya ba, kullum sai faɗa. Ni wallahi matar nan na matsi ta margaya mu huta da jarabarta. Sarar rufe mata baki ne na ce, "Wallahi Rashida, ki kiyayi wannan bakin naki. Kin san dai matar nan kakan mu ce, babu yadda za mu yi da ita. Su ma iyayen mu haƙuri suke yi da ita. Mu ma ya kamata mu yi haƙurin da ita ko?" Iman da Salimat da suka jiyo hirar da su Kairat suke yi, sai kawai suka ce, "Wallahi Rashida, ki ci gaba da maganar ki, kada ki biye wa wannan wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Don haka ko mu ma wallahi mun tsane ta wallahi, tunda bata san iyayen mu ba, tunda bata san iyayen mu, mu ma dole ai mu tsane ta." Ni dai wallahi fitowa ne babban hall da ake hidimar bikin, abin mamaki duk babu ƴan uwan mama da wajen. Abin ya daure min kai sosai. Yanzu fa na gansu a wajen, amma har na neme su ban gansu ba. A ranar dangin mama na duk suka koma ba tare da sun tsaya sai washe garin ba. Hankali na ya tashi sosai. Na fito na yi shashin Hajiya Kaka, tana zaune ita da wata ƙawar ta Hajiya Inna. Na gaishe ta, tana tsokana ta tana cewa, "Saura kuma mu." Kunya ce ta rufe ni, sai kuwa na ji kaka ta ce, "Hajiya Inna, ke ma dai kya faɗa, wallahi wata ran idan na ga yaran nan suna shiga suna fita a gidan nan su kusan 20 duk 'yan mata, sai in shiga ɗaki in yi ta kuka." Sai ta buɗe wuyanta tare da cewa, "Kin ga duk yadda na yi ƙashin wuya saboda yaran nan duk sun tsotse ni, wallahi gaba ɗaya na damu da zaman su a cikin gidan nan." Duk da ina cikin tashin hankali sai da na yi dariya, sannan na ce, "Hajiya Kaka, kina da masaniyar dangin mamana duk sun bar gidan nan a cikin wannan daren? Ko kai amarya ba su tsaya sun yi ba, barantana su ga gidan broda?" Buroza, ni zaki ce wa buroza? To ungwanan yar nema, to sai mai dan sun bar gidan nan? Ai ni sauƙi na ne, dan wallahi idan na fito na ga waɗannan samu dawon mutanen har zazzaɓi nake yi, dan ni wallahi bana son ganin ire-iren inyamurai sam a gidan nan. Ita ma uwar taki darajar ku take ci, wallahi da tuni ta daɗe da barin gidan nan. Da sauri Hajiya Inna ta kalle ta tace, "Haba Ramatu, a ce har yanzu baki manta da wannan abin ba, har sun tara zuri'a da ƴaƴan da ƴan ɗanki, yanzu da auren su ya kai shekara 30, amma ai ya kamata a manta da komai ko? Tun sanda Malik ya auro yarinyar nan shekarar ta 13, har yanzu da take kusan shekara 43, amma a ce har yanzu ba a manta da komai ba, gaskiya bai kamata ba. Ramatu, ki sani ke ma fa ƴaƴanki suna gidan miji, ba za ki taɓa so a yi musu haka ba. Dan Allah Hajiya Ramatu, wannan abin ya wuce.
In ban da yarinyar nan tana da haƙuri da irin ƴaƴan yanzu ne, da babu abin da zai sa ba su yi miki rashin kunya ba. Dan kin zagar mata uwa a gabanta, kin ga ai hakan ba dacewa ba ne ba. Hawaye ne ya fara wanke mini fuskata, na tashi na fita daga ɗakin. Wai ita Hajiya Kaka me take so ne da mamana? Wace irin tsana ce ta yi mata haka? Shi ne kamar na bige abu. Da sauri na juya saboda buguwar da goshina na yayi, tare da cewa wash Allah. So sai gabana ya faɗi ganin yaya Bilal. Da sauri na take zan gudu, ya janyo bayan rigata, tas tas ya kifa min marka har guda biyu. Da dafa kunci na, hawaye na ƙara fitowa a idanuwan nawa. Yace, "Stupid kawai. Ke ba kya kallon gaban ki ne idan zaki tafiya har da zaki bige ni? To wannan shine last warning, mutukar na biyo hanya to kada ki kuskura ki biyo, dan na tsani kallon wannan dattin cikin naki, ba na son ganin fuskar ki, dan haka ki kiyaye." Maimakon ya bani haushi sai ma ya ƙara burge ni sosai, abin tausayi, wato shi so hana ganin laifi yake yi. Kamshin turarensa ya ƙi barin wajen, sai da na ɓata kusan minti 30 sannan da tashi na tafi wajen. Wajen da ya mare ni din na shafa, hannayensa duk sun fito a kumatuna. Ina ta shafa wajen, maimakon in ji haushi a'a, daɗin marin ma na ji, don ko babu komai ko madubi na ke kalla na ringa ganin shatin hannun nasa. Da sauri Hajiya Inna ta kalle ta ta ce, "Haba Ramatu, ashe har yanzu baki manta da wannan abun ba?" Haka nan na ji daɗin marin da ya masa, domin ko babu komai zan ringa kallon madubi ina tuna marin da ya min, saboda ga shatin hannayensa sun fito a fuskata. Ban samu kai amarya ba dan har sun tafi. Shashin anti karama na je, matar Baba Usman, ƙaramin kanin su babanmu. Turaren wuta ta kunna mai shegen kamshi, ta kalle ni da fara'a ta ce, "A'a, wata sabon gani, wa sharaban da na ganki a shashin nan har na manta." Dan murmushi ne na ce, "To maman Arman, gani na zo." Da mamaki ta kalli kunci na ta ce, "Ikon Allah, ke kuma Kairat, wani mugun ne ya mare ki haka?" Dan shafa wajen na yi na ce, "Daman faɗuwa na yi ɗazu." Dariya, "Ƙarya kike yi wallahi Kairat, ba faɗuwa kika yi ba, ki faɗa mini gaskiya dai. Wannan mari ne, ga yatsu biyu, ga yatsu nan guda biyu, sannan kuma yatsu biyar a ɗaya gefen naki sun fito raɗa raɗa." Hawaye ne ya fara fito min, na saka tafin hannuwana na rufe don kada ta gani. Janyo da ta yi ta rungume ni sannan ta ce, "Ki faɗa mini gaskiya Kairat, na san ki da haƙuri da kawaici, waye ya mare ki haka?" Ban san sanda na ce mata, "Maman Arman, yaya Bilal ne ya mare ni, wai dan na biyo hanyar da yake yi." Sai na fashe da kuka dan ban san abin da ya sa ya Bilal ya tsane ni ba. Cap ijan, lalle yaron nan bashi da mutunci, yanzu shine yayi miki wannan marin na cin kashi don wulakanci. Da sauri na riƙe hannayenta na ce, "Dan Allah maman Ammar, kada ki faɗa wa kowa wannan maganar, wallahi ina son shi, bana son tun yanzu a ce ina haɗa sa faɗa da ƴan uwansa." An saurare, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.